Ban taɓa yin talauci irin wannan sallar ba. In maka mai kankan.
Garin yaya?
Yo, ba ana ta ba kuɗi ba? Ai ko ina in gaya maka ya ƙone kurmus.
Kamar yadda mutane suka faɗi cewa ba a yin budurwa ranar sallah, haka ne, saboda ranar za ka ga kowa fes fes, kuma kowa za a gan shi cikin kwalliya da sauransu. Ka san an ce ba a gane gurgu a
Budurwa ranar sallah, kowa da irin yanayin nature ɗin life ɗin shi, ko ba haka bane? In ka ga wancan tema, wancan ba tema ba. Shi ko malam Bahaushe da iya fassaba wata ba ta wanka wai sai on sallah.
Yanayin wannan sallah sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah. Duk da dai ta zo da wani yanayi na lokacin da ake ciki, ka san wannan lokacin sallah ta zo ba kuɗaɗe a hannun jama'a.
Mu a sojoji gaskiya mun yi so ma mu budurwa ranar sallah, don ko mu ko da yaushe ma ba ruwanmu da wai ko a ce wai ran sallah kowa na yin wanka ne, mu ba ruwanmu da wannan.
Ce kaga budurwar da ta maka, za ka iya gane cewa shin budurwai da sallah take yin kwalliya ko ba da sallah take yin kwalliya ba, saboda yanayin structure ɗin mutum za ka iya gane cewa ya saba yin kwalliya ko bai saba ba.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, da fatan an yi sallah lafiya. Barkamu da jimirin sake kasancewa da ku a gidan talabijin na Funtuwa Online TV a cikin sabon shirin Shagulgulan Sallah. A yau ga mu a H&B Park da ke nan cikin garin Funtuwa, a inda za mu tattauna da samari da 'yan mata game da iyaye akan irin farin cikin da suke ciki a wannan rana tare da kuma yanayin da suke ciki. Kamar yadda kuka sani, wannan lokaci ne da al'umma da dama ke taruwa a gurare daban-daban tare da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki domin taya su murnar zagayowar babbar sallah. Sunana Bilal Ibrahim Attajiri, a tare da ni akwai abokin aiki na Nura Haruna Mai Karfe. Nake cewa ku biyo mu domin jin yadda tattaunawar tamu ta kasance.
Barka da sallah, Allah maimaita.
Allahu ya maimaita, na ce Allah maimaita.
Barka da sallah.
Masu kallon mu, sunanka?
To, ni suna na Abubakar Hassan.
Su Malam Abubakar Hassan, ga mu a lokacin da ake gudanar da shagulgulan sallah. Ya kake ganin yanayin wannan sallah idan aka hada da sauran sallolin da suka gabata?
A ni ba ma a magana gaskiya, saboda wannan sallan ta zo min a daidai inda nake so. Don tun da na shiga aikin sojan nan, rabon da in yi sallah a gida shekara 2 kenan. Gaskiya na zo gida na ga yadda sallah ke tafiya normal normal. Inda muna daji ne kuwa dai mu zauna muna kallon abubuwa, mu dinga tunani mu ce inda gida muke yanzu yanda abubuwan za su dinga zo mana, muna kallon da mutane ke sati suna posting, abin na burge mu. To mu ma ga yanzu Allah ya kawo mu mun zo gida sallah, abin ya mana daɗi gaskiya.
Akwai wata magana da masu iya magana ke cewa ba a yin budurwa a ranar sallah. A matsayinka na matashi kuma saurayi, ya kake ganin wannan batu?
To a mu gaskiya mu a sojoji gaskiya mun yi so ma mu budurwa ranar sallah, don ko mu ko da yaushe ma ba ruwanmu da wai ko a ce wai ran sallah kowa na yin wanka ne, mu ba ruwanmu da wannan. Mu ma fi yin budurwa ran sallah in ta kama ma.
To ya yanayin farin ciki fa, irin farin cikin da kake ciki a wannan rana da al'umma da dama ke ziyare-ziyare da sauran shagulgula?
Gaskiya ina cikin farin ciki, kamar yadda na zo na ga mutane haka, kowa na harkokin shi, ba ruwan kowa da kowa, kowa na jin daɗin shi haka. Gaskiya abin yana burge ni sosai.
Sunana Shamsiya Umar.
To Shamsiya Umar, ga mu a wannan lokaci na babbar sallah. Ya kike ganin yanayin wannan sallah idan aka hada da sauran sallolin da suka gabata?
To, yadda ta zo a yi nika ya zan ci maka a irin yanayi dai haka haka dai. Amma dai ba laifi gaskiya. Ni bara ma ka ban taɓa yin talauci irin wannan sallar ba. In maka mai kankan.
Garin yaya?
Yo, ba ana ta ba kuɗi ba? Ai ko ina in gaya maka ya ƙone kurmus. To kawai dai Allah ya da Allah ya kawo mu da rabu da lafiyar mu shi kenan. Amma dai gaskiya ina cikin farin ciki. Sallah ta zo na ga mutane da dama.
To a matsayin ki na budurwa, ina fatan dai kin yi ma saurayinki naman sallah da sauran abubuwan sallah, ko ba shi kike jira ya kawo miki ba?
To ai mai jira na wani ya wahala ko? In ya zo zan bashi.
Ba ki kai mai ba kenan?
A'a, ina ya zo dai sai ya ansa. Idan ya zo zan bashi.
To ya yanayin farin cikin da ke ciki, la'akari da cewa al'umma dama sun taru a wurare daban-daban tare da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki?
Eh to, gaskiya yana da kyau ka ga naka ko kuma ka kai mishi ziyara ka ziyarce shi ko? Gaskiya na ji daɗi sosai. Na je na ga 'yan uwana, 'yan uwana sun zo sun gani. Abin gwanin burgewa. Kai ba ma yana ba, ko na titi na gani suna burge ni.
Da fara dai suna na Aminu Abdulrahman, wanda kowa ya fi sani da Tsimi.
To Aminu, ga ma a lokacin babbar sallah, ya kake gani yanayin wannan sallah idan aka hada da sallolin da suka gabata?
Eh, sallar da ta yi, amma yawanci dai waccan dai ta so tafi wannan ɗan, amma wannan ma duk alhamdulillah mun gode ma Allah, saboda duk sallah sallah ce, ko ba haka ba ne? Kuma duk dai abu ɗaya dai ake kawai, iyaka dai a gode ma Allah akan wasu abubuwan, ko ba haka ba?
Akwai wata magana da masu iya magana ke cewa ba a budurwa ranar sallah. Ya a matsayinka na saurayi kuma matashi, ya kake ganin wannan batu?
To, ba a budurwa ranar sallah, kowa da irin yanayin nature ɗin life ɗin shi, ko ba haka ba ne? In ka ga waccan tema waccan ba tema ba, shi ko malam Bahaushe da iya fassaba wata ba ta wanka wai sai on sallah ne. Wata in ka je ma layin ka ganta ba za ka so ka so ta ba, amma da sallah ka tafi. Shi yasa ake cewa wai ba a budurwa ranar sallah, shi yasa.
To wane irin farin ciki kake ciki a wannan rana ta babbar sallah?
A ina cikin farin ciki sosai mana, saboda ai din sallah ranar farin ciki ce, ba ranar wai baƙin ciki ba. Ina cikin farin ciki sosai, alhamdulillah, na gode ma Allah.
Da farko dai sunana Alhaji Mubarak Dan Canji, Funtuwa Local Government, insha Allah.
To Alhaji Mubarak Dan Canji.
Masha Allah.
Ya kake ganin yanayin wannan sallah duba da la'akari da sauran salloli da suka gabata? Ya kake ganin yanayin wannan sallah ta zo?
Eh to, ba abin da za mu ce da wannan sallah sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, tunda Allah ya sa sallah ta zo mun yi ta cikin ƙoshin lafiya da kuma tsaro a cikin garinmu da abubuwa da suka ragu, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara kare mu kuma Allah ya maimaita mana sallah lafiya.
Akwai wata magana da masu iya magana ke cewa ba a yin budurwa ranar sallah. A matsayinka na matashi kuma saurayi, ya kake ganin wannan batu?
Eh to, ya danganta da yanayin yadda budurwar take. Duk da dai haka ne maganar da mutane suka ce. Amma dai ni gaskiya kan ba zan iya yin budurwar nan ran sallah ba in ba dai na riga na ma na san ta ba tun a baya. Wannan shine gaskiyar lamari. Yawwa.
Ko me dalilin da yasa ba za ka iya yin ta ba?
Eh to, kamar yadda mutane suka faɗi cewa ba a yin budurwa ranar sallah, haka ne, saboda ranar za ka ga kowa fes fes kuma kowa za ka gan shi cikin kwalliya da sauransu. Ka san an ce ba a gane gurgu a mota, ko ba haka ba? Sai ya fito ya yi tafiya da kafansa za ka iya ganewa. Wannan shine dalili na kawai.
To ya yanayin farin cikin da kake ciki a wannan rana la'akari da al'umma da dama suna taruwa a wurare daban-daban tare da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki?
Eh, gaskiya kam lallai ina cikin farin ciki, kasancewar alhamdulillah duk wani abu da nake tun daga kan kasuwa ta har zuwa mutanen da nake tare da su, ina zaune da kowa lafiya kuma bana fushi da kowa.
Sunana Alhaji Abubakar Zubairu Ezin Maja.
Gashi mun same ka a wannan gidan wasa na HMU da ke nan cikin garin Funtuwa. Shin ko za ka bayyana masu kallon mu abin da ya kawo ka wannan wuri?
Eh, abin da ya kawo ni wannan wuri saboda farin ciki da murna ta sallah. Saboda yara ko da wani lokaci idan sallah ta gabato sukan yi ƙoƙari su dame ni akan cewa in kawo su gidan wasa don saboda su ma su yi farin ciki da murna da shagulgulan sallah da ake yi. Alhamdulillah.
To amma ya kake ganin yanayin wannan sallah idan aka haɗa da sauran sallolin da suka gabata?
To, yanayin wannan sallah sai mu ce alhamdulillah, mun gode ma Allah, duk da dai ta zo da wani yanayi na lokacin da ake ciki. Ka san wannan lokacin sallah ta zo ba kuɗaɗe a hannun jama'a, kamar wanda yake yin irin layar da rago biyar haka za ka ga ya koma yana yin da guda uku, wani da guda biyu, sakamakon yanayin tsadar raguna, a ce rago 160, 170, 200, 130. To kuma mutane ga ya babu kuɗaɗe a hannunsu, to sai dai haƙuri. Amma alhamdulillah muna cikin Allah godiya tunda Allah ya sa ta same mu da lafiya kuma muna cikin iyalanmu cikin farin ciki.
Da farko dai sunana Hassan Salimu, ina zaune a Kwalbati Biyu kuma ina makaranta ne, ni ɗan makaranta ne.
To Malam Hassan, ga mu a lokacin sallah. Ya kake ganin yanayin wannan sallah idan aka haɗa da sauran sallolin da suka gabata?
Eh to, alhamdulillahi wannan sallah ta zo mana cikin farin ciki da annashuwa sakamakon yanayin walwala ta ƙaru fiye da sallolin da muka yi a baya saboda ci gaban da muka gani na abubuwa da dama.
Akwai wani magana da masu iya magana ke cewa ba a yin budurwa ranar sallah. Ga matsayinka na matashi kuma saurayi, ya kake ganin wannan batu?
Eh to, ya danganta eh. Yin budurwa ranar sallah kamawa take yi. To duk lokacin da aka ce ka ga budurwar da ta maka, za ka iya gane cewa shin budurwai da sallah take yin kwalliya ko ba da sallah take yin kwalliya ba, saboda yanayin structure ɗin mutum za ka iya gane cewa ya saba yin kwalliya ko bai saba ba. Don haka ni ganin nake duk ba matsala ba ne mutum din yayi budurwa da sallah.
To ya yanayin farin ciki fa, farin cikin da kake ciki a wannan rana ta babbar sallah, la'akari da yadda mutane ke taruwa a wurare daban-daban tare da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki?
Eh to, alhamdulillah Farin ciki kam muna cikin shi, domin duk wanda ya kalli fuskar mu zai gane akwai farin ciki cikinta. Saboda mun je mun kai mun ga yadda ake hawan idi haka, mun je mun dawo, to kuma mun je mun ziyarci iyalanmu da 'yan uwanmu haka da 'yan uwan abokanmu da sauransu. Mun je gidaje kala kala, da haka farin ciki bai misaltuwa mana. Gashi nan kowa na yadda ake hada-hada sallah ma, abin na ƙara ba mutum armashi, saboda ba ko da yaushe ake hakan ba.
Sunana Aminu Magaji.
To Aminu Magaji, ga mu a lokacin babbar sallah. Ya kake ganin yanayin wannan sallah idan aka haɗa da sallolin da suka gabata?
A gaskiya wannan sallan sai dai in ce alhamdulillah. Which is in ka dube ni ko a nan gurin cikin farin ciki nake. Ni sallan nan ta biya ni, ta biya ni sosai, na ji daɗi. Sai dai in ce Allah ya kai mu ta baɗin baɗaɗin baɗaɗa. Allah ya ƙara mana rayuwa kuma mai albarka.
Akwai wani magana da masu iya magana ke cewa ba a yin budurwa ranar sallah. A matsayinka na saurayi kuma matashi, ya kake ganin wannan batu?
Yawa mai gida, waɗanda suke cewa ba a yin budurwa ran sallah, which is ka san Bahaushe shi in ya faɗi magana, wani zai faɗi magana kawai duk son zuciyar shi, wani kuma zai faɗi magana yana ganin tana daidai. To wani ka san wani zai iya, wani ba zai iya ba. Wannan yana daga maganar su ne su da suka faɗi. Kaga kamar ni, magana Allah ran sallah in na ga wadda taimun ta tafi da imani na, na ji gaskiya taimun gaskiya ba ruwana da maganar da su suka faɗi. Wallahi sai na kula. Shine lissafin gaskiya mai gida, ni dai a fanni na, amma ban san fannin wasu ba.
To a wane irin farin ciki kake da shi la'akari da cewa al'umma da dama suna taruwa a wurare daban-daban tare da ziyarar 'yan uwa da abokan arziki?
To wa'annan sai dai mu kasan shi zumunci yana da daɗi. Wuce zumunci yana da alheri, ya kamata mu rinka zumunci da mu a rayuwa, musamman ka san wa'insu ba su zumunci sai sallah, sai sun ga dama. To ko din darajar wannan sallah da ake yi, wani ma yana nesan duniya, ka gane, ba zai dawo ba sai sallah. Kaga wani zaka daɗe baka gashi ba, kaga zumuncin nan yana da daɗi da sallah. Wanda ka daɗe baka gani ba zaka daɗe baka gashi ba. Ko ni kaga na daɗe ban gida, amma na dawo na haɗu da ƴan uwa abokan arziki, kaga cikin farin ciki nake ni yanzu haka ma.
To masu kallon mu, Hausawa na cewa laifin daɗi ƙarewa. A haka muka kawo ƙarshen shirin namu a yau. Sai kuma wani lokaci ko wata shekara idan Allah mai kowa mai komai ya bamu ikon kaiwa. A madadin jami'in da ya sada da ku, Nura Haruna Mai Karfe, ni Bilal Ibrahim Attajiri nake cewa ku kasance lafiya. Amma kafin mu kulle tasha, ku shakata da wannan a matsayin goron sallah.
Barka da sallah, Allah maimaita.
Allahu ya maimaita, na ce Allah maimaita.
Barka da sallah, Allah maimaita.
Allahu ya maimaita, na ce Allah maimaita.
Barka da